A yanzu. Kamar yadda kafofin yaɗa labarai na cikin gida a ƙasar suka ruwaito. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake sabunta kiranta ga ƙasashen duniya akan buƙatar taimaka ƙasar ta Bama wadda wannan ibtila'i ya faɗa. A ranar 28 ga watan da ya gabata ne, wato Maris, girgizar ƙasar ta kwantar da gine-gine da sauran muhimman wurare a faɗin ƙasar, inda ya zuwa yanzu mutum 3,354 suka mutu, wasu 4,508 kuwa su ne suka jikkata, da ma wasu ƙarin mutum 220 waɗanda su kuwa suka ɓata. Sama da mako guda bayan wato faruwar ibtila'in dai, har yanzu akwai ɗaruruwan mutanen da ke fama ba tare da kasancewa a muhalli ba. Ƙasashen duniya sun sanar da tallafinsu ga Myanmar ɗin, yayin da a wannan lokacin Amurka ta ce za ta ƙara dala miliyan 7 akan dala miliyan 2 da ta faɗa tun da farko a matsayin tallafi ga ƙasar. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan da suka zo muku daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu zan miƙa ku ga Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da zai fara mana fagenmu na shirye-shirye.
Ƙasa da ta yi fice a duniya wajen ƙera motoci masu inganci da nagarta, face ƙasar Jamus, wadda hajojinta suka karaɗe lungu da saƙo na duniya, inda suke da gurbi mai kima a zukatan jama'a har ma ake musu kirarin ƙirar Jamus. Wasu daga cikin fitattun motocin sun hada da Mercedes-Benz, wato Marsandi Marsa babban mota, gidan da ake riƙon ki ba a yunwa, Volkswagen ko kuma Baswaja, BMW, Audi, Opel da dai sauran motoci. Kamar yadda wani mai hada-hadar harkokin motoci da ya shafa kusan shekaru 30 a nan Jamus, Alhaji Ismail Awal Gwarzo ya tsokaci a kai.
Motoci da kayan ƙere-ƙere na Jamus sun riga sun yi suna a duniya saboda quality, wato da inganci kenan. Germany akwai lokacin da ake kiran ƙere-ƙeren su suka rubuta "Made in Germany". Su ba sa ha'inci, kuma duk abin da za su ƙera, za su ƙera shi ne wanda zai tabbatar da ingancinsa.
To sai dai a 'yan shekarun nan Jamus na fama da koma bayan tattalin arziki da rudanin siyasa wanda ya janyo rushewar gwamnati mai ci. A gefe guda kuma kamfanonin kera motoci ke koran ma'aikata, inda kamfanin Volkswagen ya kori ma'aikata 35,000 daga aiki a Jamus kaɗai. Wannan wani gagarumin al'amari ne mai cike da sarƙaƙiya da ƙalubale ta fuskar rasa aikin yi a tsakanin 'yan ƙasa da kuma baƙin haure masu shigowa Jamus, wadda ke buƙatar ma'aikata aƙalla 300,000 duk shekara su shigo ƙasar. Ko da yake akwai tarnaƙin samun izinin shigowa da suke fuskanta a baya-bayan nan. Kasancewar Jamus mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai, tilas ne ta kwance rigiza ta sake ɗaure domin farfaɗo da martabarta a wannan fanni. In ji masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi, wanda ya fara da bitar musabbabin wannan rashin ciniki na motocin Jamus.
Akwai ɗan nisan waje tsakanin Asiya da Europe. To wannan ya zamanto wata dama ce ga ƙasashen da ke cikin yankin Asia ɗin. Ya zamanto sun yi amfani da daman kusanci kamar ita China ta mamaye kasuwanni. A da ƙasar China idan ta yi motoci ba su da nagarta da kuma inganci irin na ƙasashen Turai, wato Jamus. To sannan a hankali China tana daɗa ƙara basira a wajen yadda ake fasahar motoci, musamman ma yanzu da ake electric vehicles, EVs, ta yi zarra a wannan waje da electric train. Saboda haka ƙasashen kudancin Asia irin su Singapore, Indonesia, Thailand, Malaysia da sauransu sai suka ga ai ga kusanci, sannan kuma ga inganci. Sannan China saboda tana da yawan jama'a tana amfani da tsarin kimiyya da fasaha da ake kiran shi labor intensive, wato mafi yawa ayyuka ne na hannaye na mutane, ga su kuma da haraji na bai ɗaya na hukumomin Asia. Saboda haka motocin za su shigo cikin ƙasashen nan da sauƙi. Saboda haka dole waɗannan ƙasashe za su ga cewa tun daga inganci ga farashi mai sauƙi za a samu a canja a koma wannan waje.
To ina mafita ga kamfanonin Jamus ɗin, musamman ma a wannan lokaci na ci gaban zamani da bunƙasar fasaha? Ga Dr. Isa Abdullahi da ƙarin bayani.
Idan ka ɗauki tarayyar Turai, musamman Jamus ɗin, da wuya ka ga sun je sun kafa kamfanoni a wata ƙasa sun zauna. In sun kafa sai dai su bar mutanen ƙasar. Ita kuma China sai ta je ta kafa kamfani a wancan ƙasa. To kaga tunda ta kafa kamfani za a rarrage mata haraji na shigan abubuwa, saboda haka sai su kera motoci a wancan ƙasashe da sauƙi.
Kuma su ibi 'yan wayannan ƙasan a aiki. Sannan a hankali gwamnatocin ƙasashen nan gani suke kamar ma kamfanin ta ƙasar su ce, saboda haka za su tallata wa gwamnati, su tallata wa masana'antu da ɗaiɗaikun jama'a. Motocin nan suna sayuwa sosai a ƙasashen Asia. Saboda haka wayannan dole ƙasar Jamus ta dubi wayannan wajaje. Na farko, ta san yadda za ta yi, da yadda za ta yi ta yi cost reduction. Cost reduction ana dubawa a ɓangaren da ya shafi ƙera kayayyaki, sai a ga wani abu ne wanda ya fi jan kuɗi. A kamar barin ba da misali, tarayyar Turai da Amurka da kuma Jamus ɗin, wato suna da tsadar ɗaukan aiki. Aiki ana iya ɗaukan mutum ɗaya, kuɗin da za a biya shi a Jamus ya kai na wajen mutum 10 a wata ƙasar. To kaga dole su yi simulation su ga ina za su rage yawan capital, su sa ƙara labor, wato yawan kayayyakin aiki da jari, su ƙara yawan mutane. Sannan harajoji na ƙasashen Turai su nemi yadda za su iya sauƙi domin kayayyakinsu su fita. Sannan duk abin da za a yi ya kasance suna iya kafa kamfanonin nan a can ƙasashen su kuma tafi da zamani. Wani abu da motocin Jamus shine kusan zamani yana ɗan tafiya ya bar su. So da yawa sai kaga an shiga electric ba su shiga ba, an kawo motocin da suke rage shan mai ba su shiga ba, an kawo hybrid, wato motoci da ke amfani da electric da kuma fetur da wani lokaci ma da iska. In ba an samu an yi wa'annan haɗe-haɗen kimiyyan ba, to akwai matsaloli. Sannan uwa uba, farashi ya yi sauƙi.
Baya ga sauran dalilai da suka kassara kasuwancin Jamus tare da janyo tasgaro a fannin, akwai wasu lamura da ke zama tarnaƙi a cikin tsarin. In ji Ismail Awal Gwarzo.
Duniya ta riga ta canja. Kamar yi magana Najeriya, abin da ya jawo ƙarancin amfani da motocin Jamus na farko shine canjin kuɗi. Kuɗin mu sun riga darajar ya lalace, to saboda haka shi yasa sayan ƙirar Jamus ya zamanto da wahala. Saboda ba don kowa shi kansa kuɗin Jamus da ake kira euro na tarayyar Turai ya mafi dala ƙarfi. Kamar da bai fi naira 50 zuwa kuɗin Jamus ɗaya ba a da lokacin da kai da nake tura motoci. To kaga za ta a wannan lokaci idan ka sai motar 1,000, abinda ta tashi maka a naira ta tashi maka a 50,000. To amma a yanzu motar 1,000n nan aƙalla yanzu euro ɗin 1,650, wai ma ya ɗan sauko kenan dan har 1,800 ya kai. To kaga abin da motar da zaka saya 1,000 yanzu maimakon 50,000 nan ta koma miliyan 1 kenan da 650,000. Bugu da ƙari kuma abin da ya sa kuma sayan motocin ma ya zama da wahala. Ita gwamnatin Najeriya ita sa duti, duti ɗin kuma sai ta yi la'akari da farashin dala da naira. Saboda haka a daɗin nan idan misali za ka biya 2,000, da 2,000 ne ake biya da dala 2,000. A da 2,000 nan bai fi irin 100,000 ɗin nan ba. To yanzu an ce 2,000 nan yanzu ya kai sama da miliyan 3. To yanzu misali ka sai motar 1,000, wato ta tashi akan 1,000 nan ya tashi akan miliyan 1 da dubu ɗari shida hamsin. Idan za ka aiko ta akalla sai ka biya 800 zuwa 1,000. To kaga nan ma idan 1,000 ne, kaga mota ta tashi kan 2,000 kenan. To 2,000 nan sannan kuma idan ka zo ka kata Legas sai ka biya 2,000. Kaga ya zama na mota ta tashi akan 4,000 kenan. 4,000n nan na euro idan zaka canja shi da naira akalla ba ƙasar ba ya fi miliyan 4. To motar da kake saya da 150,000 yanzu ta koma sama da miliyan 4. Sannan kuma akalla ba ƙasar sai ka biya 200,000 kafin a kai maka ita Kano, wanda yake a da 20,000 ne ya dinga tafiya a hankali har ya kai 50,000. To saboda haka shi yasa mai ƙaramin ƙarfi yanzu motar Jamus din za ta yi masa wahala. To bare kuma manyan motoci wanda zaka siye su kamar euro 20,000 da kuma wanda zaka siye ta misali kamar euro 100,000. To abin da yasa yanzu duk an fi sayan na America saboda me? Saboda ita dala bata kai dala America bata kai darajar euro ba. To saboda haka idan za a so America nan za ta fi sauƙi. To amma fa quality din kira America da quality din kira Germany ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne, ƙirar Germany ba za a haɗa shi da ƙirar America ba. Bugu da ƙari kuma China ta riga yanzu ta yi suna a duniya wajen ƙere-ƙere. To saboda haka shigowar China kasuwar Turai sun ba ma kasuwar Turai, kasuwar duniya ma gaba ɗaya. China suna yin abubuwa bisa sauƙi saboda kuɗinsu bai kai ƙarfin euro da dala ba. To saboda haka kayansu suna yi kuma sababbi kuma cikin sauƙi. To saboda haka wannan ma ya ƙara karya kadarin motocin Jamus.
Kimiyya da fasaha na zama babban madubi mai haska alƙiblar bi ga zamani. Kuma dama can masu iya magana na cewa zamani riga.
Ma'ana dai duk wanda ya saka ya huta, idan ko ya sanya zai ji asalansa, domin ku za a tafi a bar shi a tasha cikin sanyayyar gwiwa. To da ji da gani dai lokacin da aka keɓe wannan shiri ya cika. Duka-duka a madadin kowa da kowa, sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Da ke fatan za mu ci gaba da cin more ci gaban zamani.
Ne a Cote d'Ivoire, inda cinikin katantanwa ke bunƙasa duk da ƙarancinsa da ake fuskanta sakamakon matsalar sare itatuwa da amfani da magungunan kashe ƙwari. Wannan ne ya sa wasu 'yan kasuwar ƙasar ke kiwon katantanyi a gonakinsu. To madalla, sefa miliyan 75,000 ne ake samarwa a kowace shekara a Cote d'Ivoire ta hanyar cinikin katantanwa. Saboda baya ga amfani da ita da ake yi a fannin haɗa man gyara jiki, ana amfani da ita ne kuma a matsayin abinci. Yanzu haka ma dai 'yan kasuwa da dama ne suka rungumi kiwon katantanyu a garin Agboville, mai tazarar kilomita 84 da Abidjan, babban birnin ƙasar. Toman ga misali da ke da digiri na biyu a fannin kiwon dabbobi, ya samar da yanayi mai kyau a gonarsa ta koko don kare katantanyi saboda ba sa iya jurewa zafi. Kuma abin farin cikin madi shine Tomancho ya fara girban abin da ishuka tunda yana samun kwastomomi ko ta ina.
Un restaurant de 5 étoiles m'a contacté pour la livraison de 60
Ncho ya ce wani restoran da ya fice ya tuntuɓe ni don in samar masa da kilogram 60 na katantanyi, kuma a kowace ranar Talata akan tsabar kuɗi jaka 10 na sefa a kowane kilo. Bayan sati 2 suka nemi a ƙara katantanyi zuwa kilogram 90, amma ban iya biya musu buƙata ba saboda ƙarancin su. Daga bisani na samu ƙarin oda, inda wasu suka nemi in samar musu da ton guda na katantanyi a kowane wata, amma bai samu ba saboda wurin kiwo na ba shi da girma. Alhali ton ɗaya na katantanwa na kama kusan sefa miliyan 12.
Une tonne, c'est pratiquement 12 millions.
Wannan dai ya kasance koma baya ga Tomancho, lamarin da ya sa shi hanzarta faɗaɗa kiwon katantanyi. Hasali ma dai a cikin ƙasa da shekara guda ya tashi daga 86 zuwa samar da katantanwa 100,000 saboda suna da saurin haifuwa, inda katantanyi ke iya samar da kwai har 500 a cikin makonni 2. Amma dai ba naman katantanwa ne kawai ke da amfani ba, hatta sauran sassan jiki kamar dodon koɗi na da daraja a cewar Tomancho.
C'est un animal qui est bien tendre, c'est un animal aussi qui est très riche.
Ya ce naman katantanwa na da taushi da wadatattun abubuwan gina jiki fiye da naman sa. Har ila yau naman na ɗauke da adadin calcium mai yawa tare da taimaka wajen rigakafin ciwon bugun jini da tari da mura.
Beaucoup de calcium qui peut même soigner les AVC, la toux, le rhume.
A Agboville kasuwannin katantanwa na daɗa yawaita saboda masu zuwa sari don dafawa da nufin sayar da katantanwa a matsayin abinci. Monique Bla mai dafa abinci ta ce katantanwa ne tushen samun karɓuwarta.
Dès que je fais le menu, je dis il y a sauce graine escargot. D'autres me disent stop ça.
A duk lokacin da na tallata miyar kwakwa da katantanwa, abokan cinikina na farin ciki. Idan ban sa katantanwa ba, ina rasa kwastomomi.
Il n'y a pas d'escargot, il n'y a pas de clients.
Kusan jaka 8 na sefa ake sayar da kowane plate na abinci da ke ɗauke da katantanwa. Amma kuma Michelle da Mart ba su taɓa kyashin kashe wannan kuɗi don shan shagalinsu ba.
Je peux manger l'escargot au moins 5 à 10 fois.
Mart ta ce ina cin katantanwa akalla sau 5 zuwa sau 10 a kowane wata, ko a soye ne, ko a gashe ne, ko ma dai a farfesu ne, duk ina so.
Tout ça, j'aime ça.
Kasuwar Azagiye da ke kusa da birnin Abuja ma ya zama wani muhimmin wuri na sayar da katantanyi, inda ake cinikin har tan 30 da ɗoriya a kullum. Josephine Beso, shugabar 'yan kasuwa ce ke tsara farashi.
Il y a 4 à 2000, il y a 5 à 5000, il y a tous les prix dedans.
Akwai katantanwa da farashinsa ya kai jaka 2 da jaka 5. Wannan kashin ga misali na jaka 5 ne. Akwai kuma katantanwi guda 7 akan sefa jaka 5. A can kuwa guda 15 ne akan jaka 5.
5000, ceux-là sont 15 à 5000, ceux-là sont 20 à 5000.
Amma dai ana fuskantar ƙarancin katantanyi yanzu haka a Cote d'Ivoire, inda sare dazuzzuka ba ƙaƙƙautawa da yawaitar amfani da magungunan kashe kwari ke barazana ga makomarsu tare da kawo cikas ga harkokin kasuwancinsu. Sannan babu wani abin da ake asara a jikin katantanwa a fahimtar Tomancho, wanda kamfaninsa ya fara samar da kayan shafe-shafe da ake samarwa daga wani ɓangare na katantanwa.
Nos parents, quand ils prennent l'escargot, ils voient directement la cuisine. Alors que
Ya ce iyayenmu na ɗaukar katantanwa a matsayin abinci ne kawai, amma mun lura cewa miyawunta na da daraja saboda ya ƙunshi wasu nau'uka na acid da ke da kyau ga fata, yana hana saurin tsufar fata kuma yana rage ƙaiƙayi.
Sur la peau, les cicatrices, les démangeaisons.
Wannan ne ya sa Tomancho ya fara horas da sabbin masu kiwon katantanyi tare da sayan ɗaukacin abin da suke kiwatawa.
A halin yanzu dai ana da wuraren kiwon katantanwo kusan 2,000 a Cote d'Ivoire saboda cinikin suna bunƙasa a ƙasar. Babban burin da masu kiwon suka sa a gaba dai shine samar da fiye da ton 10,000 a kowace shekara.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka da kuma kasancewa da ku a cikin shirin. Shirin da ke duba ayyukan sa kai na ƙungiyoyin taimakon kai da kai a cikin al'umma. Inda a wannan makon shirin ya sauka ne a jihar Sokoto da ke shira arewa maso yammacin Najeriya, domin tattaunawa daga mayar wasu matasa da suke gudanar da wani aikin jin kai a cikin al'umma ta hanyar samar da tankunan ruwa ana rarrabawa.
Ruwa abu ne wanda da kaji mutum ya ce babu su, to ba su da su. Za mu yi posting cewa yanzu mun samu kuɗi, misali mu ce yanzu muna da miliyan 1 cikin account ɗinmu, kuma waɗannan kuɗi na ruwa na ruwa za mu saye da su. To nan mutane za su fara requesting cewa za a kawo mana shiyanmu.
Sai ku kasance da ni Mu'awiya Abubakar Sadiq da ni shirye shirin zan kuma gaba.